Ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama, sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali. Arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa, mai shi ya kama Allah, har abada baya nadama. Mai wulaƙanci shi za ya koka, za ya girbe abin da shuka. Biyu babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama. Kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun.
Hijja. Wai ke ba magana ne miki ki sallah asuba ba shine baki sallah ba kika dawo nan kika ɗau waya kina dubu dubu.
Dadi ban da lafiya ne. Ina jin jikina wani iri ne shi yasa.
Wannan wace irin rashin lafiya ce za ta hana ki ibada? Bari in gaya miki, wallahi ki yi Allah akan sha'anin sallah. Saboda muhimmancin ta a addini, ko da kina rashin lafiya aka ce ki yi ta a zaune, in ba za ki iya a zaune ba ki yi a kwance kina ayyanawa. Ya za ki zo kuma kwana bakwai ke da mahaifiyarki ina kallon ku, har na yi mata magana, kwana bakwai kuna kalle kalle. Wannan wace irin rayuwa ce haka?
Dadi gaba ɗaya ba zan iya ba.
To bawa ba haka yake ba.
To, dan kana ubanta shikenan kuma sai ta zama baiwa?
Au, dan na ce ta yi ibada shine ta koma baiwa ta?
To kai baka san lalura ba ne?
To me yasa ke ba za ki min bayani ba? Ai ba sai na yi kutse a cikin lamarin ku ba. Sai ki mini bayani ki ce wannan lokacin da ba za su yi ibada ba.
Ka yi tunani mana, ko baka da tunani ne? Shikenan mace kuma sai kuma ta zauna ta abin nan?
Ke wai me yake sa ko da yaushe idan ina yi wa yarinyar nan faɗa sai ka ce ba ƴata ba, ki zo kina goyon bayanta. Haka za mu yi wannan tsarin da ke?
Kana da iko mana, amma dai duk da haka ya kamata ka yi tunani. Baka da tunani ne?
Ni yake gaya bani da tunani? Ni yake gaya bani da tunani? To shikenan. Ki ci gaba.
Kuma shi ne shi ya cika damun kanshi da yawa.
Kin ga, ki gama abin da kika yi ki huta ki je ki abin da ya dace da ke. Shikenan kullum magana. Ha, mutum kenan ba zai taɓa zama ba ba tare da ya zance.
Kyawun hali ɗabi'a.
Dan Allah ina zuwa.
Ta gogewa me yi bayan na dama, sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a.
Sai na ji kiran ka na ce to aran hanzarta in ji kiran da ake mun.
Eh gaskiya ne, wato wata magana ce nake ta jujjuya ta a zuciyata. To sai na ce kai bari dai in kira ka sai mu yi maganar in ya so ta wuce.
To Allah sa dai lafiya.
Ah, lafiya kalau Hashimu, lafiya lau.
Masha
Ina wannan yaro na wajena, Kamalu.
Na'am, na'am, na'am.
To shine nake tunanin aurensa, sai na ce to ai ba a yi nisa daga gida da gida ba. Sai ce ko da ɗaya daga cikin 'ya'yanka shine nake kwaɗayin a ce an haɗa su. Ba don komai ba Hashimu, zaman da muka yi da kai Na ga ruwan mutunci, na ga kamun kai, na ga tarbiyya. To kuwa idan mutum yana son zuri'arsa ta zauna lafiya, shi ma in ya samu zuri'a daga irin wannan gida naka, to na tabbatar maka ba zai tsallake ta ba. Wannan shine dalilin kiran, ba wani abu ba. Ah, Hashim, ya naga ka ya matsa fuska, akwai wata matsalan ne?
Ah, ba Alhaji, ba wata matsala wallahi. Kawai dai ina wato cike da farin cikin abin da ka gabatar ne.
Oh, to ko ka yi musu miji ne?
A duk babu wannan daga ciki, kawai dai ina ɗan wani nazari ne. Eh, ina ɗan wani nazari ne akan lamarin.
To ai hakan yana da kyau ai. Yana da kyau ka je ka yi nazarinka, wanda kuma ka zartar da ni nan da gobe sai a sanar da ni.
To masha Allah.
Eh, insha Allah.
To ba damuwa insha Allah. Allah dai Allah ya samu ji alheri.
Eh, Allah Allah, amin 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 amin. Amin amin. To ya maganar kasuwa, ba wata matsala kuma yanzu ko? Ba.
Alhaji, tun jiya fa naga kana cikin wani yanayi. Lafiya dai? Me ke damunka?
Ni lafiya ta ƙalau, ba abin da yake damuna.
Ka gaya min gaskiya. In dai kan maganan yaran nan ne kake neman ka ɗaga ma kanka hankali, gara ma ka kwantar da hankalinka. Domin lokaci yanzu ya riga ya canza. Yara ne yanzu na 'yan zamani. Suna neman ma kansu ne abin da ya dace da su. Kuma wannan lokaci da ya kamata ma 'ya'ya su nemi ma kansu abin da ya dace da su, maza masu kuɗi, masu alkhairi da za su sakata su wala su wataya. Ka tsaya kana ɗaga ma kanka hankali. Ni dai dan Allah ina roƙonka ka kwantar da hankalinka, kada ka je ka haifar ma kanka wani tunani ya zo ya ja maka wani ciwo na daban. Dan Allah.
To yanzu ke Hajiya, kar fa ki manta ni ɗan kasuwa ne wanda yake da buƙatar ya samu lokaci ya wasa ƙwaƙwalwarsa cikin nutsuwa. Shikenan da na keɓe kaina sai a ce bani da lafiya ko wani abu yana damuna.
Okay. To ya maganan kuɗin da muka yi da kai?
Ƙarfe nawa za ku tafi?
Yanzu ƙarfe 1 ta yi, ai ya kamata mu tafi. Tunda mun yi sallah.
To ki je ki buɗe bedroom ɗina. Na bar kuɗin da za su ishe ku, zo ki ɗauka.
Na gode. Amma ni dai ina baka shawara ka kwantar da hankalinka.
Na ce Abba, dama a kan maganan nan ne a kan 'ya'yan abokinka. Shi ne ni ma na ɗan hangi wani abu, na ce me zai hana ni ma a ɗan bani dama in ɗan duba wacce take so na gaskiya a tsakaninsu.
Ban fahimce ka ba.
Abba, ina so a roƙan min wata alfarma a wajensa. Ina so ya kai ni gidansa a matsayin ɗan aikinsa.
Ban fahimci abin da hakan yake nufi ba.
Ina nufin Abba, idan ya kai ni gidansa cikin iyalinsa, da ta haka zan fahimci halayya da ɗabi'an su. Kuma ta haka zan gina soyayya ta a zuciyar wadda Allah zai bani a matsayin mata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wato a kullum kamar kana ta bujiro da wasu irin tunani waɗanda kullum suke ƙara sa ni mamaki. Wannan tunani ne mai kyau. Tunani ne mai kyau. Kuma ko babu komai ka san shi dai aure dama zama ne na dindindin. Saboda haka ba zai yi kyau a ce an yi alkabara kawai an gama da koma wace ce an faɗa an aure ta haka ba. Yana da kyau in aka samu damar a fahimci wace ce ita ɗabi'unta, hakan yana da kyau. Hakan yana da kyau. To sai dai ka sani, Ba wannan ba abu ne wanda ni zan maka shi kai tsaye ba, ballantana in ce eh na amince a je a yi. Shi Hashimu dole sai na samu amincewarsa. Saboda kaɗan bani lokaci zan yi magana da shi, duk yadda muka yi sai ka ji in ya amince falillahi alhamdu.
To shikenan.
Ko ba haka ba ne?
Ba matsala. Dama ni dai na kawo shawara ne.
Na fahimce ka sarai.
Idan ta yi sai a duba a gani.
Na fahimce ka sarai.
Yauwa.
Na fahimce ka sarai Kamal. Eh, Allah ya maka albarka.
To amin.
Kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali.
Hashimu. Ya.
Kai, wato aini tun da ka bar ni wallahi nake ta nazarin yadda zan mai da mai gidana ya koma yaron gidana. Har ya zama yana wanke min motoci a gida, yana ban ruwan shuka da sauran aikace-aikacen gida. Alhaji, wannan abin kamar da wahalar yiwuwa fa.
To ai wannan ba matsala ba ne Hashimu. Shi dai Kamal shi ya buƙaci haka. Kuma ka san shi daman shi yaro ne wanda bai damu da wannan ƙyale-ƙyale na duniya ba. To na ga ko tun da ya ce yana so sai a bashi damar abin nan ya jarraba.
To amma Alhaji, wannan harkar fa zuwa fa zai wulaƙantar da kansa. Kaga abu ne mai wahala.
To duk irin wanda ba fa wani abun nan ba ne kaga. Ba fa a banza zai abun nan ba. Magana ce ta neman abokiyar zama. Ko ba haka ba ne ne? Kuma yana jin yana buƙatar ya samu wacce za su yi zama na dindindin, wacce take son shi yake son ta. To kaga ai idan ma ya yi duk irin wahalar da ya yi daga ƙarshen dai al'amari ai shi ke da riba, shi ke nasara. In dai aka yi auren ai an wuce wurin.
Eh, kuma wannan magana taka fa gaskiya haka ne. Kuma da yake yaron ka san yaro ne mai ƙwazo, yana da ƙoƙari, sannan wato ko da yake na san barewa ba za ta yi gudu ba ɗanta ya rarrafe. Eh, ƙoƙarinsa duk ai naka ne. Dan na san yadda kake sosai in ka so abu.
Ai yaro ne mai focus, idan ya ce ga abin da yake so yakan tsaya ya bi a hankali a hankali baya rashin ya tabbatar ya cimma ya kai ga gaci.
To ba wani abu insha Allah. Za mu jarraba hakan Allah ya
To shi kenan.
Haba Alhaji, ya za ka ɗauko wannan almajirin ka kawo shi cikin falo?
Hajiya, wannan ai ba almajiri ba ne ba. Can kamfaninmu inda muke aiki, yara ne wanda suke mana 'yan aikace-aikace a can. To kuma gaskiya shi ɗin sunansa Kamalu. Na yaba da ɗabi'arsa da riƙon amanar shi da sauransu. Shine sai na ga cewar ya kamata in ɗauko shi daga can in dawo da shi nan gida domin a nan ɗin ma muna da buƙatar irin shi. So zai ci gaba da aiki a nan abin da ya shafi wanke-wanken motocinmu, ban ruwan fulawa, ɗan aikace-aikace da dai duk wani abu da ya kamata a ce zai iya yi ɗin a gida insha Allah.
Ai Alhaji, na ɗauka kamfanin naku shahararren kamfani ne wanda duk duniya an riga an san da ita. Shi yasa ba ku iya ɗauko irin wa'innan ƙazamai wai ku saka a cikin kamfani ba. Jibe shi. A jibe shi ba.
Hajiya kenan. Idan Allah ya mana alfarma a ƙasanmu ta Najeriya, idan za mu riƙa ƙyamar irin wa'innan wajen irin wannan aikace-aikacen, to babu yadda za a ce mun ba su ƙwarin gwiwar da su ma wataran za su zama wasu. Saboda haka kuma shi aikin kamfani da yake gani ai daban, sannan aikin gida kuma yana da bambanci shi ma.
To ai irin wannan aikin da kake magana ko a cikin gidan nan za a iya yin sa.
To in ban da abinki, shi wanda kike maganar so nawa za a so ya zo ya aikin baya zuwa. Lokacin da ake buƙatarsa sai a nemar a rasa. Lokacin kuma ma da ba a yi tunanin zai zo ba sai a gan shi. To ballantana shi wannan da aka kawo shi nan zai zauna a gidan nan ne dimin da'iman. Kin ga ko dare ko rana ko yaushe ake buƙatar Wani abu da za a taimaka ga mun muna da shi, ba wani tashin hankali.
Dimin da'iman a nan gidan? Ta, wallahi ba zai yiwu ba.
Kai, kamar dan ba waje ina zuwa zan maka magana.
Kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali, kyawun hali.
Kai kuma fa?
Eh, sunana Kamalu, ni ne sabon mai yin aiki a gidan nan. Aiki na wanke mota, ba fulawa, ruwa dai da sauransu.
A'a, to ina ruwana da wannan dogon surutun da kake yi? Ko ma me kake yi yanzu nan idan na ce a kore ka a gidan nan tun kafin ka fara aikin zaka tafi kake wani zakakkalewa.
Ikon Allah, ku ji min yarinya, ke fa kika tambaye ni kuma na baki ansa, sai ki ce min na tsawaita?
To dan na tambaye ka shikenan sai ka tsaya kana mun wannan dogon surutun?
To, a yi haƙuri, ashe na tsawaita ban sani ba.
Riƙe haƙurinka ka shiga taitayinka tare da kama gabanka.
Zan shiga taitayina, amma ba zan bar wajen nan ba har sai Alhaji ya fito ya sallame ni sannan zan bar wajen nan.
Eh lallai ko baka san dawan garin ba. To shikenan za mu gani maybe in kana da tsawon kwana a gidan nan zaka gani.
Okay?
Shikenan. Ba matsala.
Ai ina tabbatar miki da cewa yaron nan sai kin yi alfahari da shi.
Tunda kai zuciyarka
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunda kai zuciyarka.
Dadi, kai ne ka zo da wani saurayi kamar mara kunya mara kunya haka?
Ai ba mara kunya ba ne. Yaro ne mai ɗa'a, yaro ne mai yakana, yaro ne mai mutunci wanda ya san mutunci, mai tarbiyya, mai kuma riƙon amana. Amma ku ba za ku san haka ba. Sai in kun yi haƙuri nan gaba kaɗan za ku ga haka da nake gaya muku. Insha Allah.
To shikenan za mu gani.
Yana ruwan gidan baba. Su Nabila manya, 'ya'yan Hajiya, kowa dai a gidan nan da irin abin da ya ɗebo.
Me suka ɗebo?
Allah na tuba, abin da ba awakai ba ne, ɗan adam ne fa. Wace riba? Ai riba ta shine in waye gari a gaban mahalicci na a ce Allah san barka. Na haife su, na ciyar da su, na shayar da su, na ba su ilimi, na ba su tarbiyya, na kuma musu aure. Yanzu abin da ya rage min shine kika hana. In kai su ɗakin mijinsu.
A'a wallahi. A'a, ni ban hana ba. Ko yanzu ka tashi musu aure ga ka ga su. ‘Ya'yanka? Ni na isan hana in hana ka kai musu aure ne ni asuwa? A'a wallahi baka dai shirya auren ba ne. Faɗa dai kawai kake yi da baki.
Ke kin ga wani ajawun gaye da daɗi ya kawo mai wanke mota da bawa fulawar ruwa? Amma na gan shi kamar gentleman amma fa ya matuƙar ɓata min rai wallahi.
Ha, gaskiya sister kin ban dariya. Ya kin ce a jawo kuma sannan kin ce gentleman, wanne kike so in ɗauka daga ciki?
Tunda a nan gidan zai aiki kya iya gani nan gaba. Ban san yadda zan miki bayani ba.
Forget about him dan Allah. Kin ce za ki sasanta ni ne da Fahad kuma har yanzu na ji ki kin yi shiru.
Oh, kar ki damu zan shawo miki kanshi insha Allahu. Amma ke ma ai gani ya kin mato mishi sosai shi yasa yake miki haka. Baki ga yadda nake tafiyar da samari na ba ne? Ya kamata ki dan dinga basarwa saboda kin san su ba a musu haka yanzu nan kina gwada kin damu da su 100% sai wulakancin da ke gani. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙari.
Sister, ina son Fahad sosai kuma sannan ina ƙaunar shi. Shi ne namijin da nake so in aura. Ga gayu, ga iya magana, ga wayo, komai ya haɗa wanda namiji yake buƙata.
Ba zai taɓa sinkewa ba. Kin ce kin ware Fahad a matsayin mijin da ke so ki aura. Ke da ke da samari yan fafa ga kuɗi ga aji ga wayewa. Kar ki damu. Insha Allahu ba zai gagara ba.
To ina son shi yake so ni.
Daurewa zaki ai.
Salamu alaikum. Hajiya. Mom. Barka dai. Kina Ina ciki? Kai, wallahi na gaji. Na gaji sosai.
Gaskiya ina tausaya ma ɗana. Maimakon ga hanya mai ƙaƙƙiya ka bi, sai ka karkata ka bar hanya mai sarƙaƙiya.
Umma na kenan. Ai yanzu na girma. Zan iya shiga kowace irin gwagwarmaya na rayuwa. Kuma Umma, ai ana barin sauƙaƙƙen hanya a bi mai sarƙaƙiya don a yi ingantaccen rayuwa. Kin gani?
To, Allah ya sa ka cinye wannan jarrabawa cikin nasara.
To, amin amin Umma, addu'an naku daman shi muke buƙata.
To yanzu ka je ga abincin ka can na ajiye.
To Umma, Allah ya sa dai bai sanyi ba.
Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya. Mai kyawun hali shi ne abokin hira.
Wai, wai.
Ni ne.
Kai Kamal, kai ma sai ka ce wani bako abun nan.
Barka ne.
An yi ni lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Ya harkoki?
Ina lafiya lau.
Madalla.
Wai Alhaji ko na nan? Na ga kaman ba motarsa ne.
Alhaji na ciki, direba ne ya fita da motarsa, amma Alhaji yana ciki.
Ok, to bara in shiga.
Eh?
Sai na fito.
Kai Kamal, fa na ga fa ya fara fa zazzakewa. Amma ko me ma za mu ci?
Hajiya, ina wuni?
Na gajiya.
Ina gajiya.
Ya ƙoƙari.
Lafiya ƙalau.
Har an zo aikin?
Wallahi.
Eh lallai. Himma ba ta garago. Lallai sannu da ƙoƙari. To, abin da nake so in gaya maka shine, ka je ka wanke musu mota, ka gyaggyara ko'ina kafin su tashi daga bacci, don yau so suke su shiga kasuwa.
Ba matsala insha Allah. Bara in je in wanke yanzun nan. In wanke.
Kaga.
Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya.
Abin da nake son ka da shi, a kiyaye wannan aikin. Idan ka kiyaye wannan aikin, to za a zauna lafiya. Domin ran nan Nabila ta ce min ka harare ta. Saboda haka, so nake ka zauna lafiya da su. Ka ji ko?
Insha Allah ba za a sake ba. Kowane lokacin ma kuskure ne da saɓanin fahimta, amma insha Allah ba za a ƙara.
To a kiyaye. A kiyaye. In aka kiyaye za a zauna lafiya, ba wata matsala da za a sake samu.
Hajiya kenan. Yanzu ɗan aikin ma Allah na tuba shi ma ba za a lallaɓa shi ba.
A'a. Dukansa ne ko zaginsa ne? A lallaɓa shi kaman yaya? Ko ɗaukansa zan dinga yi ina goya shi a baya sannan ka san lallai cewa ina lallaɓa shi.
To yanzu daga magana me ya kawo magana cewar za ki ɗau zane ki goya shi? Haba.
To gashi na ji ne ka ce wa in dinga lallaɓa shi. Ni kuma gani ne ba wani abu ne masa ba. Ina ba shi shawara ne akan yaran nan cewa ya zauna da su lafiya ya kuma lallaɓa su su zauna lafiya. Idan ba haka ba in yi masa rashin mutunci in ci masa mutunci da kaina ba wanda zai hana ni. Ehe.
Albishirinki.
Goro.
Ina tabbatar miki in dai Kamalu ne a gidan nan ba za ki taɓa tsintar shi akan wannan tunanin da kike ba. Domin yaro ne da ya san darajar ɗan adam, yaro ne mai mutunci, yaro ne mai tarbiyya, yaro ne da bari in gaya miki ya fito daga gidan da ya samu kyakkyawar tarbiyya. Wannan dalilai su ne kuma suka sa ko da yaushe nake son shi a cikin zuciyata.
Sa da gaske. Kana ta faman ririta shi, kana ta ririta shi, da an kawo maganan ɗan aiki kai carab ka riƙe ka rungume a jikinka sai ka ce kai ka haife shi. Ni ban gane tsakaninka da wannan ɗan aiki ba. Kai ka sani.
Amma wallahi sallahi hamago ne. Baka san me kake ba dama duk zuzuta ka da yadin nawa yake yi, baka ma iya wanke mota ba, kallon motar nan wai ka wanke ta kenan.
To yanzu duk ƙoƙarin da na yi, ki duba fa yadda ta fita ta yi ƙalƙal. Ke ko nawa za a biya ki wallahi ba za ki wanke ta kamar yadda ni ga ta nan na wanke ta ba.
Sau nawa zan gaya maka ka daina haɗa ni da irin wannan ƙasƙantaccen aikin da matsiyaci irin ka yake yi. Wallahi ko a mafarki bana tunanin irin wannan aikin, don haka kakka maimaita.
Ke kuwa kina son dinga ɓata wa kanki lokaci akan abun da bai kamata ba.
Sista, sau nawa zan gaya miki idan ne gaba bana baya?
Duk ƙoƙarin da na yi.
Ki dai bai a hankali, kai kuma wuce mu tafi.
To in dai an yi a dinga dai adalci. In an yi dai a san an yi.
Sunanka Kamalu ko?
Eh, sunana Kamalu. Ke kuma fa?
Sunana Fadila. To Malam Kamalu, rayuwa dai a cikin gidan nan sai ka yi haƙuri kuma sai ka yi taka tsantsan.
To me yasa zan yi haka? Ni da aiki kawai ya kawo ni in zo in yi in fita.
Saboda ka tsira da mutuncinka ka kuma kiyaye duk wani wulaƙanci da cin mutuncin da matan gidan nan za su yi maka. Saboda su kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale.
Walaƙanci kuma?
Ƙwarai kuwa, kaf cikin gidan nan babu wanda suka ƙyale. Hatta iyayensu ba sa ɗaga musu ƙafa.
Allah mai iko. To ke ban tambaye ki ba, ya kike da su kenan?
To, ni da yar aikin su ce kamar yadda ka sani. Asali, kakar hajiyarsu ita ce 'yar garinmu. Daga can aka ɗauko ni aka kawo ni aiki.
To kin yi karatu kuwa?
Eh, na yi karatu. Iyakaci na aboko na yi firamare. Karatun Arabi kuma na yi zuwa sabbi.
Sabbi. Izu ɗaya kenan fa.
Eh, izu ɗaya, saboda mu a garinmu ba a bar mu mu yi zurfin karatu sosai.
To yanzu kina da sha'awan ci gaba koko?
To idan ma yana da sha'awa ya zan yi, saboda kaga dai aiki nake a cikin gidan nan. Ba ni da wani makarantar da ya wuce min aikin nan.
To Allah shi kyauta.
Amin, ni zan wuce, Hajiya ce ta aike ni.
To shikenan, ni ma ciki zan shiga.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali, arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula, shi talauci bai da illa. Mai shi
Wai dama a haka kuka fita? Kuna 'ya'yan musulmai ku dube ku fa.
Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya.
Naka a wanne kai mai wanki ka saya a matsayinka tun kafin ranka ya ɓaci. To bari in gaya maka, ko uban da ya haife mu baya gaya mana irin wannan maganar, ballantana kai banza a banza.
To ko me za ku faɗa sai dai ku faɗa. Ko me zai biyo baya sai dai biyo baya. Amma abin da Allah da manzansa suka koyar da mu shine horo da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. A matsayina na musulmi, wallahi ban ga abin da zan gani na hani in ƙi yin magana ba.
Ai ba a nan ya kamata ka zo ka dinga gaya mana irin wa'annan maganganun ba. Kamata yi ka je ka shiga aikin hizba, ba ka zo ka zauna a gidanmu a matsayin matsiyaci kuma sannan mai wanki ba.
Kar ki mance kowa da matsayinsa. Ni matsayina shine in wanke mota ta yi ƙalƙal ta yi fes-fes, ido ya gani ya gamsu kuma ya yaba. Amma ku ko fa sai dai ba abin da kuke ba ku aikin fari balantana na baƙi. Sai dai ku shigo kuna huhura hanci. Idan an muku magana an faɗa muku gaskiya ku shiga girgiza kai kamar kun fito daga gidan makaɗa.
Sau
Wallahi ku gyara wannan abun, ba abu ne mai da zai fishe ku ba.
nawa zan gaya maka cewa ka daina haɗa ni da wannan matsiyacin aikin da kake a ƙarƙashin mu? Kar ka maimaita, idan ba haka ba kuma dan
Ko nawa za a baki ba za ki iya ba. In kin burge ni ko da na lokaci ɗaya ne ki jaraba ki gani.
Dan Allah wuce mu tafi, kar mu ci gaba da ɓata mu kanmu lokaci da rai.
Oho dai, ku aji da shi gaskiya ne sai an faɗa muku.
Malam,
Oho.
me aikin da ya kawo muka ƙyale wa'yan nan. Allah ya ƙyale su.
Wallahi ka ƙyale su, gaskiya ne ba sa so. Kawai share direba.
na rantse da Allah sai na ga yadda gayan nan kuransa.
Zaki ta ɓata wa kanki rai da lokaci ne, irin wa'annan talakan fa ba a tsayawa kula su fa.
Sau nawa zan gaya miki in ne gaba bana baya? Duk abin da na faro shi sai na ƙarasa shi wallahi. To ki tabbata sai na koya ma wannan gayan hankali.
To ki dai bi a hankali.
Wallahi da gudun tsiya zan bi. Dan sai na koya masa hankali tukunna hankali na zai kwanta.
Mai kyawun hali Shi ne aboki naira.
Kuma za ki
Alhaji, za ma mu iya samun mai mata. Ba sai ya je iya wani raɓe-raɓe ba, iya bauta a wani waje.
Gaskiya ne, za mu iya. To amma sai dai ki sani ba za mu iya sama masa soyayya ta gaskiya da fahimtar juna ba tsakanin shi da matar da zai aura. Banda abinki ni ban ni na girmama tunaninsa. Kawai sai dai mishi fatan Ubangiji Allah ya bashi mata ta gari, Allah ya daidaita su da matar da zai aura.
Hai, ni fa na kasa nutsuwa kwata-kwata.
Ai na san ba za ki samu ba. Ba za ki samu natsuwa ba saboda ga ɗan lelanki can cikin wahala, ke kuma kina ganin gaba ɗaya hankalinki ya tashi. To banda abinki ba shi ya ce ya ji ya gani ba? And I trust him, zai iya. Saboda ki kwantar da hankalinki.
Wacce ba ta gogewa me yi bayan nadama, sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali, arziki nufi na
Ko hakan bai ba?
Kai mai wankin mota, zo nan.
Ni ne?
Kai ɗin. Wannan shine mijin da zan aura. Ka gaishe shi.
Ok, Allah sarki. Assalamu alaikum.
Kai, har kana da 'yancin da zaka ba mijin da zan aura hannu ku gaisa tare da shi a matsayinka na matsiyaci?
Wallahi kin ban dariya. To yake so mashi? Eh, sa'ana ne fa.
Ni kake gaya ma irin wannan magana?
Baby, da Allah ki rabu da shi ya tafi. Idan kuma aikinsa zaki kamar yadda kika saba ki aike shi kawai tafi.
Je ka, je ka, je ka. Kaka ƙarasa ɓata min rai.
Shikenan?
Ka je na ce.
Irin waɗannan yaran bai kamata ki rinƙa kula su ba. Saboda ƙwaya suke sha, irin ɓarayin kaji ne a unguwa. Idan na ɓata miki rai.
To shikenan baby.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan nadama, sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a, kyawun hali, kyawun hali, arziki nufi na Allah, shi yayo rashi da daula. Shi
Da baby, na ce ga ni a kusa da gidanku, nan bayan gidan na naku inda wannan 'yan shuke-shuken na yake ba? Eh, ki fito, ai ba sai na ba na so ma in zo a gani na fita da ke kawai, kin gane? Eh to yau ki ina jiran ki sauri. Yau sai na kai yarinyar nan mayanka.
Ina za ki je?
Me dalilin da ya saka tambaye ni kai waye?
Kamata yi in za ki fita ki fita da direba. Bai kamata ki fita ke ɗaya ba fa.
Na gaya maka ka daina yi min shishigi a cikin al'amarina. Bara in dawo, wallahi sai na sa Umma ta kore ka a cikin gidan nan. Za ka san ka yi min shishigi.
Ki fita da direba fa.
Wato kina ji ba? Har kullum son ki da ƙaunarki yana ƙara ruruwa a cikin zuciyata. Dole ne in ɗauki ragamar rayuwata kacokan in mallaka miki. Ba don komai ba saboda kin cancanta kin kuma fi ƙarfin haka a tare da
Ba na son kana zuga ni saboda ka ga idona.
ni. Son ki kamar yanzu na fara, ba kuma na dainawa, ba kuma na tunanin akwai ranar da zan daina. Idan ina tare da ke wani ƙara samun nutsuwa nake fiye da yadda ke tunani.
Ka dai riga ni a baki ne, amma ni na riga ka a zuciya. Ka san cewa ina son ka, ina ƙaunar ka, kai ne rayuwata, kai ne tunanina. Na mallaka maka duk komai na rayuwata.
Ko in tambaye ki?
Ina jin.
Menene so?
So kamar curin zinare yake, mai wuyar samu sannan kuma mai wuyar warewa.
Gode Allah subhanahu wa ta'ala da yake domin ni, domin ki. Kuma kullum ina mai ƙara tabbatar miki zan baki mamaki, zan kuma cigaba da baki mamaki.
Ke kaɗai ne a kicin nan?
Ni kaɗai ce.
Ina yarinyar nan ta tafi bata gaya min ba?
Kai, ni ma bata gaya min ba gaskiya. Ai ni na ɗauka ma ta gaya miki ne da za ta fita.
Ke ma bata gaya miki ba? Bari in je in ɗauki wayana in kirawo ta.
To, baby, ga mu dai Allah ya kawo mu gidan antina.
To sai mu shiga ko?
Yanzu aki ga antina, antina ta ganki.
Wai yaushe ta zama antinka? Ai yanzu ta zama antina.
Da gaske. To mu shiga sai in tabbatar da haka.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan nadama sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a.
Mu je mana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tabarkalla masha Allah.
My auntie.
Fat. Fat, na ka samu wannan kyakkyawar yarinya haka. Tabarkalla, ku zauna mana.
Zauna. Na iya zaɓe ko?
Ba a cewa komai. Gaskiya ka iya zaɓe, tabarkalla.
Ina yini?
Lafiya ƙalau, ya kike?
Ina gajiya.
Kin ga na kawo miki mutuniya ko?
Gaskiya kuma na ji daɗi sosai. Bari shiga kicin ka miki abin sha, daga nan abinci ya zubo miki ko?
To shikenan anti.
Gaskiya tabarkalla Fat.
Kai, baby, gaskiya wannan antin taka tana da kirki sosai.
Allah ko? Ai kowa haka yake faɗa, kuma haka take, kirkin tsiya gare ta. Ai dan ma ba ku zauna da ita ba ne.
Ko?
Kin yi kyau.
Ko?
Ba ana magana.
Kai ma ai ka yi kyau.
A hakan?
Eh mana.
To, salamu, sai da ku yi haƙuri ba kakka ga kofi ɗaya. Kyakkyawa na kama ban kawo dan kai ba.
Allah.
To ai mu dama 'yan gida ne.
To ai idan na sha kamar ya sha ne anti.
Gaskiya ne.
To anti, na gode.
Ba matsala. Bari in bar ku sha ko?
To shikenan.
Tunda kika kawo kofi ɗaya bari da ki bar ta sha.
A'a, kai ka sha.
A'a ba komai.
Ka sha mana.
A'a in kika sha kamar na sha ne. Ni zan iya haƙura ma ke ki rayu ma ni in mutu.
Mai wulaƙanci shi za ya koka, za ya girbe abin da shuka.
Zan sha ne. Ya kamata in kawo miki ni ma zan sake.
Biyu babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama.
Ko?
Kyawun hali.
Yawwa, bani sauri, bani kuɗi na.
Ki dai wallahi manyan kuɗi ce.
Aikin kuɗi ne muku kuma na gama. Bani kuɗi na, bani kuɗi na, tafiya zan yi.
A'a sai zan baki.
Ka ga na gama maka aiki na. Amma ka san me? Ta sha wannan abun ta yi mankas. Ka bi musu yarinya a hankali. Don wallahi ka ƙaramin yarinya ce ɗan ya shiga.
To ina ruwanki? Ki dai ba an biya ki ba?
To daga faɗan abu askin da ni ka ban kuɗi na, kuɗi na fiye mun komai.
Ki je.
Aikin kuɗi nake kuma na samu.
Eh.
Hajiya. Hajiya.
Dama kamar ka yi sa'a zan sauko kenan ka ce ban ji motsinka.
Wannan yarinya tana ina ne?
Haba Alhaji, yarinyar nan da ba ƙaramar yarinya ba, ta fita ni ban ma san ina ta tafi ba.
Ban gane ba ƙaramar yarinya ba ce, ko ma wannan shekaru ne da ita ba 'yan mu bace ba? Ya kamata a ce mu muna zaune a cikin gida ba mu ganta ba kuma kawai mu miƙe ƙafa ba abin da ya dame mu?
To, ai sai ka je ka nemo ta tunda ka san inda ta tafi.
Je in nemo ta? Au, ni kiyo tsaki?
Ai ba kai nake ma ba. Mutum kenan ba dama ya leƙa bai ga yaro ba sai ya kama ta wani surutu ina suke ina suke, sai ka ce wasu ƙananan yara kamar za su je su ɓace. Da Allah gafara ce. Ina sauko ma ina jin daɗi na ɓata min.
Babu wani barazana ga lafiyarta. Kawai dai abin da yake damun ta shine ta ɗan yi amfani da kayan maye ya fitar mata da hayyacinta. So amma insha Allahu nan da minti 40 za ta dawo hayyacinta. Kawai dai abin da nake so in gaya maka shine ku yi ƙoƙarin hana ta ɗibar irin waɗannan miyagun ƙwayoyi domin illa ne ga rayuwa.
Insha Allahu za a yi ƙoƙarin yin haka.
To masha Allah.
In Allah ya yarda.
Zan rubuta magungunan sai in baka, idan ta farka sai ka amsa sai ku tafi.
Na gode, zan ci gaba da kulawa.
To amin.
Wai wannan ya ɗauke ta? Ba ta mun shiri na? Kowa shi ne ya ta mun shiri na ko? Ina ya kai ta?
Likita. Likita, don Allah don Annabi, ka faɗa min me ya faru da ni.
Babu abin da ya faru da ki. Ki yi wa Allah godiya, Allah ya kiyaye ki.
Likita, na fuskanci abin da ya faru da ni, amma ina so ka faɗa min waye taimake ni.
Wannan ne ya cece ki.
Eh, kyawun hali ɗabi'a.
Kuma ya ceci rayuwarki. Shi ya kawo ki wannan asibitin. Saboda haka ki masa godiya.
Kyawun hali, kyawun hali,
Aham, Malam Kamal, ta samu sauƙi yanzu. Za mu iya shiga ofis na rubuta muku receipt domin na sallame ku.
Mai kyawun hali wata rana shi zai dariya. Mai kyawun hali shi ne aboki na hira. Kyawun hali. Kyawun hali,
Me yasa ka taimake ni?
kyawun hali.
Kawai na ga kina buƙatar taimako ne, shi yasa ni ma na taimaka miki.
Ba na buƙatar taimakon ka kuma sannan ban gode ba. Kuma zan ƙara ja maka kunne. Daga yau kowane hali za ka gani a ciki. Kar ka sake ka taimake ni ka bar ni a cikin halin da nake. Sabida ba na son wata mu'amala ta ƙara haɗa ni da kai.
To ai dama ni na yi ba don ki ji daɗi ne ko ki gode ba. Kawai ni dama na yi don Allah ne, ba wani abu ba.
Eh, kyawun hali ɗabi'a wacce ba ta gogewa, me yi bayan na dama Sakamakon sa kyakkyawa. Kyawun hali ɗabi'a. Kyawun hali, kyawun hali. Ah, ah, ah. Eh, yarda kiyana yaudara, ƙauna kira ta ƙaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ba mai yaye masa.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Ƙauna so yake sa zuciya tunzura. Eh, shi so bai biɗar amai kwatance, in ya so faruwa ko babu zance, shi yake sa idanu sun makance, in ya zauna babu wanda zai yi ƙwace, komai wuya ko babu dariya. Idan ya so ya zauna sai ya sami yarda. Mm. Mm. Eh, so ashe rabuwa ta yi ƙwarai da zafi yake. Farraƙa a tsakanin masoya ƙuna take. Yaudara kamin yau ni ina zan fake. Na yi kuka na fili da zuci idanuwa sun jiƙe. Na yi dana sanin fara so da ke. Ga zuciya ba za ta maye gurbin ki ba har abada.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa. Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Amma ki je haƙin so yana wuyanki. Ƙaunar da na yi miki ta sa na yarda zantukanki. Kin yi nisa da ni ba ki ba ni ɗauki. Na sha wuya a san ki na jure wa tsaki. So na lura baya kaucewa ƙaddara. Ba dan hakan ba mai zayin sa na baki yarda.
Yarda ki hana yaudara, ƙauna kira ta kaddara suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mai haye masa.
Yarda kiyana yaudara, ƙauna kira ta ƙaddara, suke sa zuciya tunzura, haƙi ne ba mu yaye masa. Bi babu zai yi haƙiƙa, wata rana zai yi nadama. Kyawun hali, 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 kyawun hali.
Kyawun hali wata rana shi zai yi dariya. Mai kyawun hali shi ne aboki